Ban taɓa zuwa hannu ba, kuma tsawon shekara 8 ina harkar. Magana ta gaskiya, ko bindiga da kaga a yanzu ba ta kama ni, ko wuƙa ko ƙarfe ko ma me har yanzu.
Sata muka yi a ba makabartar unguwa akuya mace ni da Ibrahim sau biyu.
Ranar alkiyama za su shaƙo shi su zo da shi gaban Allah suna neman jinin su a cikin taskan lada na Ubangiji zai ɗauka ya bashi ya biya su.
Kaɗan kenan daga cikin batutuwan da za su zo muku a cikin shirin na wannan rana, ku dakace mu. Masauraro, barkanmu da arzikin sake gamo da ku ta cikin wannan shiri mai suna
Baba Suda, Sarkin Labari.
Shiri ne da kan bibi sabgogin da ke da jiɓi da al'umma, don ai nuni da na gyara ko kuwa a nemo muku maslaha ga wasunsu. Sai dai kafin fara shiga cikin rahotannin, bara mu fara dakatawa ɓangaren karanto saƙonni, wanda nake fatan sada ku da jakadan Suda, Hassan Mamuda Ya'u, ya karanto muku wasu daga cikin saƙon da kuka aiko mana a rubuce, wanda ya kalli batun yadda aka yi zargin wata mata aure ta baro ɗakinta na aure daga Zaria, ta zo nan Kano, shi kuma darakta ya sa ta a wani bidiyon rawa.
Da saƙon Sani Ado Rana za mu fara karanto saƙonnin naku yayin da yake cewa baiwar Allah aure fa rufin asiri ne da shi, turƙa shi, ɗan yarba zawara, mai kashe aure ki zo Kano harkar fim, Allah ya shirye ki. Sako daga Alƙasin Isa Sajjirano. Gaskiya ne baba, zaman ƴa mace musulma a gidan mijinta ya fi zamanta a dandali. Wannan ra'ayin Sani bin Aliyu mai mukulli bakin gidan Gashash ne. Haba matashiya, aure fa ya fi rawan nanaye, ku kuma masu sana'ar fim ɗin sai ku gyara. Sako daga Abba Kima Gurjiya. Baiwar Allah, ya kamata ki koma gida ɗakin mijinki. Sako daga Basiru Suleiman Wailari. Tab, kika kashe aurenki saboda fim ɗin Hausa, Allah ya shirye ki. Sako daga Dalhatu Adamu Dakata ‘yan garki. To, ‘yan mata abu duniya a sannu, rayuwa mai lokaci ce, wannan ra'ayin Saminu Sha'ibu Faki ne, duba da yanayi na lokaci, da saƙon Rabi'atu ɗan Batta za mu dakata da karanto saƙonnin naku, yayin da take cewa, baiwar Allah ki yi haƙuri ki zauna a gaban iyayenki ki yi aure, waɗanda lokaci bai ba mu damar karanta saƙonninku ba, mun gani muna godiya.
Sannu jikan yawo, da haka ne kuma za mu leƙa ɗakin labarai domin ku saurare shi amma a taƙaice daga bakin Aisha Shehu Kabara.
Mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya yi kira da ƙungiyoyin ASUP da sauran ƙungiyoyin makarantu da su mai da hankali wajen kawo ƙarshen yajin aiki da ake yawan samu a faɗin ƙasar nan duba da irin koma bayan da yake kawowa a ɓangaren ilimi. Alhaji Aminu Ado Bayero ya bayyana hakan ne a yayin da ƙungiyar ASUP ta ƙasa reshen jihar Kano ta kawo masa ziyara a fadarsa a yau. Masu gudanar da sana'ar kamun kifi a dam ɗin Kusalla da ke ƙaramar hukumar Ƙaraye sun koka bisa yadda sana'ar tasu take cikin halin ni'yasu a wannan lokaci na damina. Malamin addinin musuluncin nan da ke nan Kano, Dr. Nazir Datiya Sayyadi ya ja hankalin al'ummar musulmai musamman ma 'yan kasuwa da su kaucewa yin algus domin gudun faɗawa fushin mahaliccinsu. Daga sashin labarai, Aisha Shehu Kabara.
An gaida ‘yar mutan Kabara. Yanzu kuwa sai mu nufi zuwa ga jigon rahotannin shirin namu na wannan rana. Da jin wannan kuka kun san dai na akuya ne, tilanta shi ne akuya, jam'i kuma awaki ko awakai ko kuma akuyoyi, bunsuru ko taure shi ne namiji. Akuya dai ɗaya ce daga cikin dabbobin gida mai ƙaho, da gajeriyar jela ɗage a tanƙware, ana kuma cin namanta ana shan nono. Wannan dai shi ne bayanin akuya a taƙaice, kuma dalilin yi maka wannan bayani mai sauraro shi ne, labari nake son baka na yadda ake fargabar ɓacewar awaki a ƙasan nan sakamakon matsalar tsaro. Eh, matsalar tsaro. Sai dai kafin jin dalilin, bara na fara maka da ɗaya daga cikin 100 na tasan maɓacewarsu. Mai sauraro, anguwa uku ne dai bayan makabarta, da safiyar Allah misalin 11, aka yi zargin wasu matasa guda biyu da suka haɗa da Jamilu Yawu Usman da wani Ibrahim, da tuni ya ci ƙafar kare kuma cinta ya ba shi sa'ar ɓacewa, aka kama da satar wata ƙosasshiya kuma budurwar akuya ta wata baiwar Allah mai suna Hafsa Usman. To, Ko ta yaya ma matasan suka kinkimi akuyar gare Jamilin da ake zargi.
Sata muka yi a ba makabartar unguwa akuya mace, ni da Ibrahim sau biyu.
Ko da aka samu nasarar samun akuyar ko mamallakiyarta, Hafsa me za ta ce?
Sai zan ce alhamdulillahi, na gode Allah, su kuma Allah ya shirye su, Allah ya sa sanadiyar shi. Ba ni da wani ke sai dan fatan Allah ya shirye su. Akuya ta ce da mu.
Mai sauraro, jami'an bijilante dai na unguwa uku 'yan awaki su ne suka samu nasarar kama matasan da zargin satar akuya. Hakan ya sa jakadan Suda Abba Ibrahim Lafazi tambayar Adamu Abubakar Fiya-fiya.
Zonal kwamandan na rundunar vigilante da ke nan anguwa uku 'yan awaki. Allah ne ba da nasara aka samu aka tara-tara aka kama barayin dabbobin nan, kuma an samu mai akuya, kuma an binciki makota sun tabbatar da akuyar ta ce. Saboda haka abin da muke kira mutane ma sun san ba su da yadda za su yi kiwon dabbobi, to bai kamata suna sakin su haka barkatai ba. Gaskiya a nan yankin duk wanda muka same shi da haka wallahi za mu kama shi.
In kunne ya ji jiki ya tsira, a gaba ta biyun jigon dai, sai gashi kuma masana harkokin dabbobi a ƙasar nan na cewa nan da shekaru 2 kacal masu zuwa, to akwai yiwuwar ɓacewar awakai da ake da su a ƙasar nan, sakamakon matsalar tsaro da kuma ƙaruwar shigo da na ƙasashen waje. Masana na bayyana hakan ne a daidai lokacin da wasu masu cinikin awaki a ƙasar nan ke kokawa da yadda rashin tsaro da ake fama da shi a wasu yankunan ya shafi kiwon awakin gida, kan hakan ga taɓin alli da mai sana'ar sayar da dabbobi a kasuwar ‘'yan awaki da ke unguwa uku.
Muna da ƙarancin tsaro sakamakon barayi sun addabi mutane. Wani yana da buƙatar kiwon, amma dole ce take sanyawa ya haƙura da kiwon sakamakon tashe-tashen hankula da yawa. To dole ne mu je makota mu siyo mu shigo da shi domin ci gaba da mu'amala daga Nijar da Chad, Kamaru. Bana mantawa a Sokoto ma akwai dabbobin da ake kawo daga Burkina Faso, a shigo da su ta Sokoto, a shigo da su Najeriya.
Wani da yake kiwon awakin irin namu na ƙasan nan, ya ce yanzu sun ja baya.
Awakin da muke kiwon su anan irin namu yanzu gaskiya awakin sun ja baya sosai. To shigo da su sai kawo cewa akwai tsaraba da su dabbobin wa'ancan suke da su wanda mu nan wa'annan ba su da shi. Shi yasa na bar kiwon awaki gaskiya na koma tumaki, saboda sun ɗan fi mu riba da sauƙin mu'amala yadda zaka iya wasu abinci da yadda aka duk da abincin su ma har yanzu yana tsada. Da kuma shigowar wannan sababbin awakin da ake shigowa da su yanzu kiwon su yayi tsada a sakamakon irin abincin su da ce masu kuma yawan allurai da magungunan su. Abokan mu'amala da muke da ake siya ake sayarwa tsakanin mu, to gaskiya na ga sun fi karkata a wancan ɓangaren.
Wani masani akan harkar dabbobi, Muhammad Awwal, na da ra'ayin cewar rashin gandun kiwata awakin na gida na ɗaya daga cikin dalilan da suka sa awakin da ake shigo da su ƙasan nan daga ƙasashen ƙetare ke barazana ga awakin da ake da su na Hausa.
Mu nan tamu tana idan ka zo ka kiwata ta ba a siyan ta a kilo. Su kuma duk inda suka ci gaba nauyin dabbar ka ga farashin kilon mai rai. Wannan shi yasa ka ga mutane suka yi mai da hankalinsu akan waccan da ba tamu ba. In dai aka tafi a wannan kwandishin din akuya za ta fata tabbas. Mafita ita ce mu taru mu wayarwa da kanmu hankali cewar ne namun nan fa shi ma yana da nasa alfanun da daraja.
Kayan aro dai baya taɓa rufe katara, haka dai wata tunatarwar shi ne duk abin da lauje ɗauko ciyawa ce. To mai sauraro, waɗannan tagon labarai dai su ne a matsayin jigon rahotannin shirin na wannan rana. Za kuma ku iya bayyana mana ra'ayoyinku wajen turo mana saƙo amma a gajarce ta lambar waya 08091144995 muna dakon. Da haka ne kuma za mu numfasa kana mira tsaye ofishin Malam Aminu Bello, mu karɓo saƙonnin talla daga wajen Muhammadu Sharɗa. In muka dawo, za ku ji mu da wani mai ɗaukar dako a kasuwar kantin Kwari da ya zama wani babban manaja a wani kamfani. Shugabanni da masana da mawadata da kuma ƙwararru na fannoni daban-daban su ne manyan turakunan da ke riƙe kowace al'umma, wato idan al'umma ta lalace, to waɗannan su ne suka gurɓace, haka kuma idan al'umma ta gyaru, to su nagartattu ne, kamar yadda sallah ba za ta inganta ba sai da alwala, Kuma tuba ba zai inganta ba sai an yi nadama, haka kuma adalci ba zai taɓa tabbata ba, sai shugabanni da alƙalai sun mayarwa da waɗanda aka zalunta haƙoƙinsu. Wanda ya musulunta ne kawai shari'a ta yafe masa duk abin da ya gabatar na ɓarna kafin shiga musulunci. To mai sauraro, a daidai wannan lokaci muna tare da wani magidanci wanda yake matuƙar nuna tubansa da nadamarsa ta irin abubuwan da ya gudanar a baya cikin rayuwarsa, wanda ya dinga yin su gaba gaɗi a lokacin da tukunyarsa take zaɓalɓala tana ɗaga murfi, sai dai kuma da duniya ta bi da shi sai ya bayyana yana jan hankali ga masu gudanar da irin wannan al'amari da ya tafka, mara sauƙi tamkar harbin kibiya a ido. Da fari dai sunansa Muhammad A. Muhammad, mazaunin unguwar Ja'in, ga ka ga masu sauraro, a taƙaice, menene faru da kai ɗin a baya?
A baya da muna ɗauko kayan sumogal kamar ƙwayoyi, postin foda da taba wiwi. Ƙasashe da suke gefe-gefen Najeriya nan akalla ƙasa kusan 13 kenan. Wannan garanti haramun ce ba da su ƙasashen ba sa da siyan musu, sai dai ajiye su karɓi haraji, motoci su shigo a biya haraji da sauransu. Kuma mun ɗauko state 36 nan don muna rabawa. Ban taɓa zuwa hannu ba, kuma tsawon shekara 8 ina harkar. Magana ta gaskiya, ko bindiga da kaga a yanzu ba ta kama ni, ko wuƙa ko ƙarfe ko ma me har yanzu.
To yanzu kana so ka ce duk ƙwayoyin da aka shigo da su da kayan maye a baya ku ne kuka shigo da su?
Duk abin da aka shigo da ita a baya mu muke shigo da ita a bayan kafin mu zo mu bari. Babu wata riba sai dai yadda abin yake a da da kaje ka dawo 380,000 ko da 70 an baka an sallame ka, kaga duk zaka je kai harkokinka da sauransu. A yanzu sakamakon an ba harkar an koma aiki da wani kamfani, kuma yanzu kamfanin masu zo sun rufe, ga kuma yadda rayuwa ta koma, abubuwa da dama sun yi tsada, ga iyaye na duk tsofaffi guda biyu, ga matata tana nan da ciki, ga yaya biyu, abin da za a ba su su ci ma yanzu gagara yake.
To yanzu wace nadamar rayuwa kai wadda wanda suke cikin wannan abu za su iya fahimta su ma su yi nadama ko kuma su ji halin da kake ciki?
To maganar gaskiya a yanzu da dama ta farko da na fara yi akan wani harkar. An muka ɗauko kaya, duk wanda kowaye ya zo ya tare mana hanya ko da cocilan za mu take shi. Kaga kuwa asarar ran nan ma kaɗai ni ta fi damuna. Ta faru a kwana ƙauren na moda Zamfara, hanyar Sokoto. Ta faru a Onitsha. Gurare daban-daban duka wannan ai sai dai kawai Allah ya yafe mana.
To ko irin wannan ta'asara ta ɓargaza da ya tafka zai iya samun ribar yafiya daga Ubangiji Ta'ala Maɗaukakin Sarki? Tambayar kenan da muka miƙa wa magada annabawa don jin matsaya, duba da cewa ya face ya dina harkar. Ga Malam Nura Sale Jajaye.
Al-Imam Ibn Kasir yake cewa idan mutum ya tuba to akwai sharaɗai guda uku. Na farko, zai biya diya na waɗanda ya kashe, illa an yarda awliya'ul maqtul bidiya, li qawlihi ta'ala: faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan, zalika takfifun min rabbikum wa rahma. Na biyu, zai roki gafara a gurin Allah domin wanda ya kashe bawa ne na Allah ko baiwa ce ta Allah. Na uku, sannan kuma ya hukuncin wanda ya kashe bashi da iko ya tambaye shi ka yafe mun, shine suka ce to zai mutalibuhu bidamihi ranar alkiyama. To amma dai ƙarshe abin da malamai suka ce shine idan mutum ba ya tuba tawbatan nasuha, to Allah zai yafe masa. Ranar alkiyama za su shaƙo shi su zo da shi gaban Allah suna neman jinin su a cikin taskan lada na Ubangiji zai ɗauka ya bashi ya biya su. Wannan kuma magana tana da ƙarfi. To a nan gurin sai dai ya ta istighfar har ya kuma ga Allah. In aka je wajen Allah, Allah zai biya, zai bashi ladan da zai biya waɗancan mutane abin da ya shiga na haƙƙin nasu. Wallahu ta'ala a'lam.
Muna roƙon Allah Ubangiji ya sa mu cika da imani, ya abin da zan iya cewa kenan. Da haka ne kuma kai tsaye zan nufi wajen wasu matasa daban-daban, waɗanda suke gudanar sana'o'i na dogaro da kai, ko kuma in ce sana'o'in da ba su shafi lamuran gwamnati ba. Cikin dai matasan daban-daban da muka ambata, yanzu haka dai idanuwansu da sun ƙyallaro wani da ya kasa kayan lambu, samfurin kabeji, kwakumba, albasa, tumatir, salad da dai sauransu. Ko da yake dai, ‘yan Hausa na faɗin waƙa a bakin mai ita tafi daɗi, bara na sada ku da shi, masu sauraro, domin ku ji shi me yasa baya jiran gwamnati ta bashi aikin yi. Da fariya sunanka.
Abubakar Suleimanu a cikin gari nake yawo, a baro nake yawo. Wani time ɗin aka samun ₦1000, wani time ɗin ka samu 1,700. To ai ka zama mutum in kana ɗan jira a zaman nan cikin kana cikin yin aikin leburanci ma samu sai ka yi. Wannan kuma daga jikin mu na ƙara kai da kasuwancin ka.
Shi kuwa wani mai ɗaukar dako a kasuwar kantin Kwari ta dilolin kaya ta kai shi ga zama manaja a wani kamfani, sakamakon rashin kallon gwamnati ce za ta ba shi aikin yi.
Sai aka tura ni wani kanti, da nan na fara ɗaukar kaya, ma'ana da ko kenan. Sai kuma na koma harka ta samfur. Ina sayan su ne kamar naira 100 100. So amma zan je kamfanin 'yan Cana kamar guda 24 da ke cikin kantin Kwari, in sayar musu 300, 250. So daga haka kuma suka ɗauke ni mai haɗa musu samfur. In na haɗa sau ɗaya za a iya ban 50,000 ko 100,000.
Gaskiya ne, sai ka tuno min da wata waƙar Abdurrashid Mai Asayyaro.
Koyi sana'a ka basar abokina, sana'ar an koyo abokina, da ka iya aiki babu mai ƙwace ma. Wannan zamanin yau abokina, gwamnati ba ta ɗaukar nauyin kowa.
Da fatan kun je gano wadda take can hanyar Wudil. Da haka ne kuma za mu leƙa yankin Yakasai, inda al'ummar yankin Yakasai Bola suka fito fili ƙarara suna nuna godiyarsu da jin daɗinsu, bisa killace bolar da ta daɗe tana addabarsu. Domin jin ci gaban labarin ga jakadan Suda Abubakar Sabo.
Duk wanda ke bin hanyar da ta tashi daga ƙofar Nasarawa zuwa kasuwar Rimi asibiti, na tabbata ya san da zaman wannan bola da ke gefen titi a unguwar ta Yakasai, wacce ta daɗe tana damun mutane, musamman ma mazaunin yanki. Kwatsam sai ga shi Alhamis ɗin nan gwamnati ta ƙudiri a ne kewaye ta da gini, inda ba wanda zai sake ganin ta, bare ta dame shi da wari, ko kuma ta tara hanya, in dai ba lokacin da za a kwashe ta ba. Hakan ne yasa shugaban kwamitin hana shaye-shaye da faɗan daba a unguwar, Ibrahim Muhammad, wanda aka fi sani da DZ, tare da mambansa Abdulkadir Adamu Suleiman suka nuna godiya da jin daɗin su.
Wannan bola ta shafi gidaje da yawa ga su nan a kewayen mu, wanda in ana ebe ta a gaskiya ba ƙaramin tashin hankali ba ne a gare mu mu da yake mazauna wajen. Za a kewaye, za a yi ɗakin a wajen, za a kawo irin manyan drums nan da suke ɗauka, za a zo a saka a wajen. Gwamnatin ce take yi. Alhamdulillah, kamar yadda kowane ɗan uwa makoci yake ganin tashin hankali game da wannan shara, ni na fi kowa murna, dan ni kamar ni ake wa aikin ma, tunda ni directly gidana a bolar yake, ba ni kaɗai ba, duk kewayen Yakasai wallahi ana murna da wannan abin da za a yi. Duk mai bin hanyar ma zai yi godiya.
Fatan mu Allah Ubangiji ya sa shugabannin da za su tafi da wannan aikin ya zamanto sun yi adalci kuma sun sarrafa ta inda ya kamata, inda talakawa za su amfana da ita. Za a samu tsafta da raguwar cuce-cuce wajen kauda kazanta.
Haka zalika wasu daga cikin matasan yankin irin su ɗan Jibril Mayaƙi da Abban Mama wanda aka fi sani da na Mama Karota, har ma da ɗan Abacha Yakasai, cewa suka yi ba za a bar su a baya ba wajen nuna jin daɗin su.
Shara ce mu ɓangaren talakawa ne. Mu da aka yi mana haka, wannan ta taimaka mana saboda sauro, kwalara, sauran cututtuka da suke faruwa ga mutane. Sannan muna godiya da gwamnatin jihar Kano da ta ce za ta yi aikin kwata daga nan gindin bolar abin da ya kai har lokon su Uba Zubairu MD na Sabon Gari. Muna godiya.
Wannan aiki ci gaba ne na al'ummar Yakasai kuma al'ummar jihar Kano saboda samun sauro da cututtuka ƙanana da yake faruwa musamman yanzu lokacin damuna.
Ina matuƙar mika godiya ta musamman ga wannan aiki na bola da za a yi, kasancewar yadda gidajenmu suke da kuma yadda muke samun sauraye da wannan annoba ta kwalara da muka tsinci kanmu a ciki. To wannan babban abin farin ciki ne kuma abu ne na ci gaba.
To da fatan al'ummar yankin za su kula da wannan aiki da za a yi musu don ya amfane su da ma sauran al'umma da suke bin wannan hanya. Abubakar Sabo, Baba Suda.
Allahumma amin habu, ga kuma jakadiyar Suda, Nafisa Ahmad, ta shigo da ci gaban yadda ake gudanar da bikin aure al'adar Malam Bahaushe.
A wannan mako kuma za mu ji yadda ake gabatar da sa rana idan biki ya gabato.
Sai iyayen su ɗauki kaya a fanteka su je su kai kayan sa rana, su kuma sai a siyo musu biredi, ciko musu fanteka, sai su ɗauko sai su taho gida. Idan suka zo suka kawo aka rarraba.
Shine tukuici kenan.
Tukuici daban, idan suka zo gida aka rarraba da tukuicin su shikenan. An kwana biyu sai a sai sabon ɗan kwali, a sai sabon kwanon shan ruwa, a cika shi da goro da alewa, sai a sa ɗan kwali a ɗaure sabo, sai a je a ce da iyayen yan nan an zo tuni lokaci idan kenan, sai a sa yarinya a lalle ran Laraba.
To sai wani makon idan Allah ya kai mu za mu ɗora inda muka tsaya. Nafisa Ahmad Baba Suda.
Madalla mai sunan mama.
Baba Suda, sarkin labari.
Kafin na ƙarƙare ga nasiha, ka zamto mai ba da haƙuri, ka amintu da kuskurenka kuma ka ɗauki ɗawainiyar gyarawa, domin yana nuna zagon ƙasarmu. Za ka samu girmamawa idan ka iya ɗaukar nauyin kuskurenka, baka nuna wani yatsa ba. Daga wannan ɗabi'ar ce muke samun ɗaukaka mu fahimci laifukanmu kuma mu iya yafewa juna. Hassan ɗan Mamuda jikan Ya'u shi ne a duk irin wannan rana yake ɗawainiyar sa da ku, ko shirin tangararau. Muzammil Ibrahim ya kasai kuma yake sanya min idanu. Ni dai sunana Aliyu ɗan mutanen gidan Wali.